بإشان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا مختصر صحيح البخاري وتدريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح الإمام الزبيدي. أيوة إن شاء الله za mu yi darasi na 165, kuma na cikin kitabu zakka, babin zakka da sadaka. Za mu tashi an Abi Musa radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ja'ahu as-sa'ilu aw dulibat ilayhi haja qala ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a. Wannan hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda Imam al-Bukhari ya toshi a wani babin da ya ce babun at-tahridu ala sadaqati wash-shafa'ati fiha, babin da ke bayanin kwadaitar da yin sadaka da kuma nema wani alfurman a bashi sadaka. An Abi Musa radiyallahu anhu, daga Abu Musa Allah ya daɗe shi, kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza ja'ahu as-sa'il, manzo Allah sama ya kasance idan mai roƙo ya zo masa ko mai bara, wanda yake roƙon wani abu ko yake baran a bashi wani abu, aw tulibat ilaihi haja, ko aka nemi wata buƙata zuwa gare shi sai zama bai da shi, an nemi taimakonsa ko wani abu a wajensa kuma bai da shi, kala sai ce ishfa'u tu'jaru, ishfa'u, ku nema wannan mutumin alfarma a bashi bukatansa, ku nema masa alfarman a bashi sadaka. Kamar a ce ka gaya wa mutanen ka don Allah su taimakawa ne, shine shafa'a din kenan, nema wani alfurma. To ku nema musu alfurma, tu'jaru, za a ba ku lada, ma'ana za a ba ku lada kamar yadda za a ba wa wanda yayi sadaka. Za a baka lada kamar yadda za a ba wanda ya sadaka in ka ce wane a taimakawa ne kuma ya ba da sadaka ne. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a, ya ce Ubangiji ta'ala yana hukunta ma sha'a, abun da ya ga dama, ala lisani nabiyhi, a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin yana karantar da mu falalan yin sadaka da kuma falalan nema wa wani sadaka, nema wani sadaka. To a yanzu idan ka ce za ka shagala da irin wannan, to mutuncinka ne zai zube kawai, sai dai jifa jifa in ta kama nan ma wa'inda ka amince da su. Duk wanda ya zo ya tambaye ka wani abu ka ce to jama'a da Allah ku taimakawa ne, ko ga wani ya zo yana neman taimako, to za ka zama fa kai ne mai neman taimako. Musamman ma da a yanzu ya zama na masu neman taimakon su ɗin ma ba su da gaskiya galibin su. Tun da ya zo ya ta gaya maka wasu matsaloli kuma ƙarya yake yi. To in ka ce duk wanda ya zo za ka nema masa taimako, to ai aiki ya same ka, aiki ya same ka. Saboda haka irin yanzu ba kowa ba ne, sai ka tabbatar. Kuma wanda za ka nemi nema masa taimakon a wajensa shi ma sai ka tantance, ba kowa da kowa. Wani bai zai bayar ba, wani kuma ko ya bayar ma dai wasu abubuwa za su biyo baya. So idan har da gaske ne abun ya bayyana, lalle yana buƙatan taimakon, kuma in ka faɗa za a fahimce ka, to sai ka duba wanda ake tamanin alkhairinsu, sai ka tallata wani yana buƙatan taimako ga abun da ya shafe shi, ga abun da ya same shi. Wannan yana da kyau. Amma in baka da tabbas, don Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Kwanan nan wani ya zo gidana, ba na son ba da irin wayannan kissoshin, amma zan ba da wannan. Ya zo ya same ni da wasu takaddu, wai ya shiga wata damuwa ne, don Allah yana neman a taimake shi. Wani ne ya zauna da shi a garin nan, sai ya masa waya, ya koma can wani gari ko garin su ne ya masa waya, ya ce an yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, don Allah ya taimake shi da kuɗi, ya nema masa taimako, ya san bai da shi. Shi kuma ya kama zagaya masu kuɗi. Akwai wanda aka yi abin nan yankin kidnapping ɗin wani ɗan wani mutumi na ko ɗan uwan wani mutumi na, a taimaka masa. Ya ta yawo ta yawo, sai wani mutum ɗaya sai ya gaya masa gaskiya, ba zan faɗi sunansa ba.
Sai ce wane a yanzu fa a wannan zamanin haka kawai mutum bai zai ma waya ya ce ya shiga wani hali ka je kana nema masa taimako ba, wai bashi ma yake nema masa, ba wai taimako ba, a nema masa bashin kuɗi. Ya gaya masa haka. Shikenan shi kuma sai akwai kuɗi ya yi ɗau adashe, kaga adashe kan kuɗin mutane ne kenan. To da ya ɗiba kawai sai ya tura wa wancan mutumin. Daga baya wancan mutumin sai ya ce masa shi ma ba wai an yi kidnapping ne ɗan uwansa ba ne, wani mutum ne daban da ya matsa masa ya biya shi. Ya ce wani mutum ne daban aka yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, shi ma mutumin suna da alaƙa, shi ne sai ya nemi taimakonsa ya taimaka masa. To da ya nema bai samu ba, shi ne ɗauki kuɗi a ma'aikatansu sai tura wa wancan mutumin. To yanzu ma'aikatansu tana neman wannan kuɗin ruwa a jallo, kuma wancan mutumin ya gudu bai gan shi ba wanda ya bawa. Shi kuma wannan masu adashe suna neman kuɗaɗensu ruwa a jallo, shine yake ta yawo da takardu yana neman mafita. Kaga hawan hawa nawa kenan, wancan ɗin ma ƙarya yake tun da ya gudu. Sannan kai ka ɗau kuɗaɗen jama'a, kuɗin ma'aikatan ku ka bayar, shi ko wannan ya je ya ɗau kuɗaɗen jama'a na adashi ya bayar. Kaga wanda ba su bashi ba gaskiya suka gaya masa. Yanzu yana neman ni in taimake shi, in nema masa ni ma taimakon ya warware matsalolinsa. Sai na ce masa ai suna abin da kai wauta. Duk wanda ka je ka karanta wannan mai hankali ne zai ce ka yi wauta, ba zai taimake ka ba. Saboda a cikin wanda ka nemi taimakon sun, ai akwai wanda ya gaya maka gaskiya, ya ce a wannan lokacin ba a irin wannan mutumin da baka tare da shi ya gaya maka wannan magana. Kuma gashi a ƙarshe ya zo ya ce maka cewa kuɗin ma'aikatansu ya ɗauka bayar, shi ma ba ɗan uwansa ne aka yi kidnapping ba, wani daban ne. Kai kuma ka ɗauki kuɗin adashi ka je ka bashi, yanzu kuma baya ɗaukan wayanka, ya ce ko ya buga wayarsa baya ɗauka. Na ce shawara ɗaya zan baka shine ka garzaya ka tafi garinsu, ka je ka haɗa shi da hukuma su kama shi tun da ya daina ɗaukan wayanka, sai su fito maka da kuɗinka, iya abin da ya rage maka kenan. Amma ni ba wanda zan shigar wani sungulla in buga wani waya in shigar da shi damuwa ko sungulla akan wannan. To kaga wannan shine, shi yasa a yanzu in zaka irin wannan shafa'an dole ka kai kaffa kaffa, ka tabbatar da lalle mutum masifa ta same shi, kana da tabbas. Kuma wanda zaka nema wurin sa din dama mai alaman zai yi ne, ba wai zaka je kana ta yawo sai a ɗauke ka mai yawon bara mutuncin ka ya zube, wani ma ya walakanta ka ya gaya maka maganganu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya fita sallan Idi, yayi sallah raka'a biyu, bai yi nafila ba kafin idin ko bayan idin ma bai yi nafila ba. Saboda haka in ka je masallacin idi zama kawai za ka yi, ba a nafila kafin sallan idi. Lam yusalli qablu wala ba'du, ba a nafila kafin idi ko kuma bayan an yi sallan idi. Shikenan da ya gama sai ya karkata zuwa ga mata, tare da shi akwai Bilal, ya je wa mata wa'azi, ya yi musu gargaɗi, sai ya ce wa matan tasaddaqna, ku yi sadaka. Saboda haka mata sai suka dinga cire gwalagwalansu, warwaro da sarƙa, suna ta jefawa a mayafin Bilal, suna ta wato ainihin ba da sadaka. To wannan ma shafa'a ne, an tara za a ba wa miskine ne bayin Allah, an nema miskine bayin Allah sadaka, don manzo sama baya cin sadaka, balle tana nema wa kansa sadaka, haramun ne ma shi ya ci sadaka. Ya tsinci dibino a hanya, ya ce wallahi ba don ina tsoron kada dibino ne ya zama na sadaka ba ne aka ajiye ko aka yar, da sai in ci. To kaga shi baya cin sadaka. To wannan shine ake cewa shafa'a, ka nema wani taimako ko ka nema wani alfarma fi sabilillahi. Hadisi na gaba, an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam la tuƙi fayuka alayki, wa fi riwayatin la tusi fayusi Allahu alayki, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin daga Asma'u binti Abi Bakr radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, shi ma kwadaitarwa akan sadaka. Allah ya yarda da su Asma'u din da babanta Abubakar. Qala tace qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sassama ya ce mini la tuƙi, karki daure hannunki ko ki daure jakar kuɗinki ba kuncewa, fayuka alayki, ke ma sai a daure miki. Wato kada ki daure ki ki bayarwa. Mutum ya dan kukkulle kuɗinsa, ya dan kukkulle su, ba son kunce su domin kar ya ba wani. To manzo sama ya ce kada ki haka, ke ma Allah sai ya daure miki ki baki.
Tuki da yuka daga alwika'u ne. Alwika'u shine alkhaytu allazi yushaddu bihi ra'sul qirba, wato zaren da ake ɗaure kan salka da shi, butar ruwa na abun nan na fata. To idan mutum ya ɗan ɗaure kuɗinsa, ya je kulle su a banki, ya je ya ɓoɓɓoye abun, duk yanda aka nemi taimako ko akwai buƙatar taimako, ba zumunci, ba sadaka, ba waye, to ya ɗaure abunsa kenan. To kar ki ɗaure, manzon sun ake ga Asma'u ira Abubakar, kar ki ɗaure sai Allah shi ma ya ɗaure miki nasa rumbun. So da haka kenan sai ki samu matsala ke ma. To ma'ana kar ki hana abun da ke hannunki, domin Allah ta'ala sai ya hana ki daga cikin taskansa. Aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Ko manzo sun ce ma na qasa malun min sadaka, dukiya ba ta tawaya da sababin sadaka. Wasu su sun ɗauka wa in ka bayar zaka talauce ne. To gashi wannan hadisi ne ingantacce. Kar ka kame sai Allah ta'ala shi ma ya kame ya ki baka. Hadisin Bukhari. Kenan wasu da yawa rowa ne yasa ba su yi kuɗi ba. Ku riƙe wannan, duk yawansu rowa ne kawai yasa ba su yi arziki ba. Tunda ba sa bayarwa, Allah shi ma sai takaita musu abin da zai ba su. Ila da suna bayarwa da sun yi arziki. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, la tuhsi, kar ki dinga lissafi in zaki bayar, fa yusillahu alayki, sai Allah ya dinga lissafa miki in zai baki. Duk abin da zaka ba sai ka lissafa, ka dan kaɗan. Kaga duk mai lissafi kaɗan zai bayar kenan. To kai ma sai Allah ya dinga lissafa abin da zai baka ko? Ina masu lissafin cefene, magi ƙwaya uku sai ya ƙirga ya bayar. Ina da ɗan gwangwami na auna mai a ɗakinsa, in an zo wacce take da girki sai ta zo a ɗan auna mata. Ko me shinkafa kofi kaza ne, in ya tsauna sai kulle ɗakin sai tafi da makullin. To kai ma Allah sai ya dinga ɗan auna maka ɗan daidai inda kake aunawa, sai dinga auna maka. Babu wadatan abinci a gidanka, kuma akwai ba babu ba, in baka da shi sai a baka uzuri, amma babu kawai shikenan. Ba akwai ba babu ba, amma ka dinga tauri, duk iyalanka suna cikin yunwa da rashin wadata, kuma alhalin Allah ya fore maka. To kai ma Allah ta'ala sai ya dinga lissafa maka. To duk wanda za a lissafa masa kaga ai a taƙaice ne kenan abin da za a bashi. To Allah yana azirtawa bin ghairi hisab, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ba lissafi Allah ke bayarwa. To kaga shi yasa kyautan Allah take da yawa. Amma duk wanda zai dinga lissafa maka abin da zai baka, to kila kaɗan zai baka, ɗan ƙirga ɗan ƙirga, amma ya dumbulo ya miƙa maka, shi ma kansa bai san nawa ya baka ba. Kuɗi ne a tare kawai ka zo sai dumbulo haka kawai da hannayensa sai ya miƙa maka. To ka san dai da yawa kenan. To kada mutum yayi haka, in ji manzon Allah, abada kai yayi haka kai, kar ya dinga ɗan mako yana ɗan lissafawa, domin wai kar abun ya ƙare. To in ya ƙare ma ba Allah ne zai baka ba, shi ya baka wancan. Kenan ma'anan hadisin, kar ka dinga lissafa abun da kake bayarwa, domin za ka ga yawansa, shikenan sai ka daina bayarwa. Kuma daga cikin ma'anan shine, wannan ya zo ka bashi 1,000, wannan 2,000, wannan 3,000, sai ka dinga lissafin to ɗazun wannan ya zo, yanzu yau na kyauta da 1,000, wani ma ya zo ɗari, to 1,500, gobe haka kana ta lissafi, wai a wata ga sadakan da na bayar ko ga taimakon da na yi, to wannan ba inda zai je. In ya lissafa ga ya yawa sai ya dinga rage abin da zai bayar, sai ya dinga ragewa. Wannan wahayin shaiɗan ne fa, shaiɗan ne zai maka wahayi, sai ka dinga ganin abun mai yawa tunda kana lissafi. Amma in kana bayarwa kana mantawa, to baka ganin yawan abun da ka bayar, sai dai goyin da ka ba din su ga yawansa, amma kai baka gani. To kar ka takura aljihunka sai a takura maka kai ma. Saboda haka a daina lissafawa, a daina lissafawa. Ba wai ana nufin kar ka ƙirga in zaka ba, a ka dan kirgan, amma ka ƙirga mai yawa. Don kada kana son ka bashi 10,000 kuma ka bashi 6,000. Sai ka lissafa in kana shakkan ba su kai 10,000 ba, ka ƙirga su dai. Don kar ka zo kana jin haushi. La 10,000 ne niyan bashi, sai 6,000 ne, ka dinga jin haushin abun kana nadama. Ko ba haka ba ne? To wai wani daɗi zai ji. To kaga ba mai kyautan ba ne kenan inda zai ji daɗi. So saboda haka yanda kamata dinu tudan, yanda kake haka za a maka. Aljaza'u Min jinsil amal. Shi yasa kyauta in dai alheri ne, to ba zai taba hana wato abun nan ba, ba zai taba hana dukiya ta haɓaka ba. Saboda haka la tusi daga al-ihsa'u ne. Al-ihsa shine ma'rifatu qadri shay'i aw waznihi aw adadi, ka san gwargwadon abu ko nauyinsa ko kuma adadinsa, suke kilo nawa ne, kawai ka bayar, kawai kai ta bayarwa kawai. Kar ka dinga lissafin yau na yi kyauta kaza kenan, na bawa ne kaza, na ba kawai in kuɗin ka suka kare ka nemo wasu kuma. Ya kamata a ce kuɗin da kake nema akwai lissafin sadaka da kyauta a ciki, ba iya cikin ka ba kawai. Eh, kai ka zama mai arziki ba in dai iya cikin ka ne kawai. Ka nema har wanda zaka ba wani. Shi yasa sabai in an nemi sadaka sai su je su yi dako, sai su zo su bayar. To in dai don buƙatan kanka ne kawai, ai rayuwa tana da sauƙi. In dai buƙatan kanka ne kawai, to har da buƙatan wasu. Wa fi riwayatin, a wata riwayan, la tu'i fayuhi Allahu alayki irqi mastata'ti.
Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم.
A wata riwayan, la tu'i, kada ki dinga kiyayewa, kina ta tsare dukiyarki, fayuhi Allahu alayki, sai Allah ya tsare miki Wato kar ka dinga ka ajiye, ka sake dubawa, ka sake mayarwa, kana ta ɓoɓɓoyewa dai kawai kai kam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Kar ka wannan ba za ka taɓa ba. To in kai haka kai sai Allah subhanahu wataala shi ma ya dinga ajiyewa baya Irqi, ki dinga bayarwa daidai gurgudu, shine ma'anar irqi, ko da kaɗan ne, mastata'ti, matuƙar zaki iya.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wannan hadisin kaman wancan ne shi ma. La tu'i min al-wa'i. Wa'ayu shay'i shine hifzuhu, kiyaye abu. Mutum ya dinga ɓoyewa, ya ta ɓoyewa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wani zai iya bai ta sa wani asusu, ya ta sawa ya shekaru ba tare da ya taɓa wannan asusu. Shi kansa bai san ma me ya ajiye ba, sai wata ran ya zo ya fasa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ba yana nufin wai irin na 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 abin da ake fasawa ɗin nan da ake ta dubawa su ne. Wani zai ta ajiya, wani yana da account ɗin da bai san nawa ne a ciki ba.
أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, tun daga bakin babanmu kuma jagoranmu, shugabanmu, a Sheikh Imam Dr.
Ba alert, babu ainihin ATM, ba ba ta jefa ta jefa, sai bayan wani lokaci tukunna kawai ya zo ya fasa
Abdullahi Bala Lau hafizahullah,
je a duba maka balance, kamar yadda yake da irin da baka san balance ɗinka ba sai an je an duba maka, ba dubawa a waya.
babanmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Imam Dr.
Ko kuma la taj'alhu fil wi'a'i. Al wi'a shine burgami, jaka kenan.
Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah,
Kai ta turawa a jaka kawai, baka fitarwa ka bayar fi sabilillah, baka kyauta, baka iyalinka, baka walwalawa.
babban sakataren wannan ƙungiya mai albarka, babanmu a Sheikh Dr.
To in kai haka kai ma sai a wato baka lada.
Kabir Haruna Gombe hafizahullah, sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, manya-manyan malamanmu, daraktan agaji na ƙasa, babanmu a Sheikh Imam
Arrafu shine al'ada'ul yasir, bayarwa ɗan kaɗan. Wato ɗan abin da kake da shi ɗin ka bayar daidai gwargwado. Ai ko da ƙwallon dibino ne yana da daraja.
Injiniya Mustapha Imam Sitti hafizahullah, mune mu kowa gaisuwar Islama, madugun wannan taron gabaki ɗaya, daraktan da'awa na ƙasa, babanmu a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna.
Abin nan, ittaqin nar walau bi shiqqi tamra, ba ko ƙwayan dibino guda ɗaya in ka bayar sunan sadaka ne, kuma Allah zai neme ki zai maka wannan kuɗi. Kar ka rena abin da zaka ba mutum, amma wato yana daga cikin abin da yanzu wani aka bashi 500 sai kaga kamar zai rena to kila bai da na mashin.
‘Yan uwa musulmi, mune muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashin ina ₦100 zai je wani wuri ya dawo. In ka bashi 500 ɗin nan fa daɗi zai ji, ya samu na acaɓa.
Bayan jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara ara mana dama ya kawo mu a wannan rana mai albarka a wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, ba don komi ba sai don gabatar da wa'azi na ƙasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka.
Amma kai ga kamar in ka bashi 500 kamar zai rena shi, talaka a halin da ake Amma shi ne dinga nuna maka in ka bayar ɗin nan ma to menene Ya ɗari biyar ko 200 ka ba wani ya zo wajen ka ka bashi 200, za a ce kuma ya kama ziyara.
Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta mu babanmu a Sheikh Dr.
Ne talaka ne zai ji daɗin wannan kyauta. Ya mai da na mashin ɗinsa kenan ko?
Abubakar Giro Argungu.
Ya mai da na mashin ɗinsa.
Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa ya zamanto rawdatan min riyadil janna.
To amma shari'a sai nuna maka ba haka ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce masa irdihi, ki yayyafi, dan bayarwa dan kaɗan, al-yasir, dan yayyafa, ki dinga dan yayyafawa.
Alaramma, Allah yana cewa ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqq.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Mastadati, gurgudun yanda zaki iya. Don duk wanda ya baka dan kaɗan, wataran zai baka mai, wataran zai baka mai. To amma da aka ce irdikhi, ba ana nufin ka tatuke aljihunka ba, ba daidai gurgudu. Sai dai in ka gama bukatunka ka tatuke aljihunka ba matsala, amma akwai ɗan sauran buƙata to ka rage na bukatanka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu ya ce ya ayyuhan nas.
Kai ba Abubakar ba ne ko? Bare in ka bayar daga baya ba za ka zo ka damu ba. Sai na Abubakar ya bayar duka, amma bai
Allah ba ya kira ahlus sunna kadai ba, Allah ba ya kira mutanen Katsina kadai ba, Allah ya kira mutane ga baki ɗaya umuman.
kaga akwai irin amma wasu da suka bayar suna ganin cewa na rage wani abu ne na matsayi.
Allah ya bai taksisi ba.
Dan riƙe wani.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun.
Wannan hadisin
Alƙawarin Allah gaskiya ne, tashin alkiyama wallahi gaskiya ne.
Yana cewa ya nisa
Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada wannan duniya ta ruɗe ku, ya ku Ahlus sunna, ya ku ɗan izala, kada wannan duniya ta ruɗe ku, ya ku matasan sunna, ya ku ɗan agajin sunna. Ku tuna an yi zamanin da babu ba a ba ɗan izala aure. Ku tuna an yi zamanin da dattijawan nan da kuke gani ba a zama gari sai sun kwashe kayansu sun bar gari, ba don komai ba saboda ɗaukaka wannan sunna. Ya ku 'yan agajin sunna, ya ku ahlus sunna, ya ku 'yan izala, ku ci gaba da kare martabar sunna, ku ci gaba da kare martabar izala. Har yau baka taba jin an ce ga ɗan izala ɗan kidnapping ba. Wannan abu ba ƙaramin daraja ba ce. Muna roƙo kada Allah ya sa a samu wani ɗan agaji ko a samu wani ahlus sunna a ce yau ga ahlus sunna an samai cikin wajen aikata wani abu na ɓanna saboda rashin ci gaban ƙasa. Kada wannan duniya ta ruɗe ku. Kana ahlus sunna a same ka kana bokanci, wallahi ba ahlus sunna kake ba, ahlus suna hake. Kana alaramar sunna a same ka kana harkar tsibbo, ba alaramar sunna hake ba, alaramar suna hake. Kana ɗan agajin sunna a same ka kai ne wajen inda ake aikata kalta, inda ake aikata bid'a, wannan ba aqida bace ta ahlus sunna. Ya ku ƴan izala, wajibi ne mu sani cewa wa'annan dattijawan namu da duniya suka sa gaba, da wannan sunna bata kawo wannan lokaci ba. Da abin duniya ne a gabansu, da ba ku zo kuka yi abin da kuke so a cikin Najeriya ba. Sun ga walakanci, an walakanta su da dama daga cikinsu, wasu sun samu rashin lafiyar da har yanzu ba su warke ba, ba don komi ba saboda wannan sunna ta kafu a Najeriya. Da haka abin da ya shafi duniya, ita duniya da kuke gani ba komi ba ce, abin da yake cikin duniya ba komi ba ne. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ahlus sunna, mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ƴan izala. Izala ba ta nuna ma mutum kuɗi, abinda izala take gwada ma shine abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Wannan shine taken izala, ka yi karatu, a yi da'awa, a ilmantar. Wannan shine izala, ba kuɗi ba. Izala ba kuɗi ake samu ba, abin da za a baka, abin da kuɗi ba zai iya baka shi ba, shine abin da zai ɗora ka ka shiga aljanna. Ya ku ƴan uwa musulmi, kada saboda daudar duniya ka je ka sayar da imaninka, ka je ka sayar da aƙidarka. Wallahi duniya ba komi bace, abu ce wanda za ta ƙare. Shi yasa wani malami ya ce fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka naftin yabisati wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma khuznahu min ilmin wa hilmin hisabun aw adhabun fi ad-dawati wa nakru kull tabutin wa tuqti yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin ولا بدريه من قبل الفوات ولا بلقيمة في يوم سكب وقيمة حبة قبل الممات وتنسانا الأحبة بعد عشر من الأيام لن لائحات من النسيان إلا للهبات وقد صرنا عظاما باليات كأننا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والدات نسوه كأنهم لم يعرفوه ولم يك فيه مخل مواتي. Mai Riyadu Salihin ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Da haka ya ku yan uwa musulmi, wannan duniya da kuke ganin ta, ya ku ɗan uwa ahlus sunna, kada ku bari saboda duniya a tarwatsa kanku, kada ku bari saboda daudar duniya a raba kawunukanku. Ku haɗa kanku, ba duniya ta haɗa ku ba. Abin da ya haɗa ku shine Alƙur'ani, abin da ya haɗa ku shine sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ya haɗa mu, ba kuɗi ya haɗa mu ba. Yau da za a ce tun bayan rasuwar mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, a ce har mu yi rayuwa mu ƙare, Izala ba za ta kai mu da naira ɗaya a gidanmu ba, wallahi ba za mu yi baƙin ciki ba. Ba muna biyan Izala ba ne saboda kuɗi. Mahaifinmu bai karantar da mu ana samun kuɗi a Izala ba. Da haka ya ku 'yan agajin sunna, ku sani biyan Izala ba ana biyan ta don kuɗi ba, ba ana biyan Izala saboda mulki ba, ana biyan Izala saboda Alƙur'ani da sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai Qasidatul Ha'iyya ya ce: "Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu, wa din bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu." Yace tamassak, kai riko, bi hablillahi, da igiyar Allah. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, ka bi shari'a, wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kada ka zama dan bid'a. Idan ka riƙa sunna za ka samu babban rabo, ya kai dan uwa ahli sunna. Riko da sunna shine zai kai ka ka samu abin da kake ganin wani ya samu. Riko da Alqur'ani da sunna shine zai kai ka ka kai ga matsayin da kake ganin wani ya kai. Babu mai iya baka matsayin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu mai iya baka abin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu wanda ke iya sa kuma ba za ka samu abin da Allah ya kaddari ka samu ba. Shi yasa al-Imam al-Humaidi a cikin littafin shi na Usulus Sunna lil Humaidi, wanda al-Imam al-Humaidi malami ne na al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Humaidi abokin al-Imam Shafi'i ne, sannan yayi karatu ga al-Imam Shafi'i. A haka yake faɗi a cikin littafin shi, ya ce wa an yu'mina rajul bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu, wa anna ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu, wa anna kulla dhalika qada'un min Allah azza wa jalla. Yace an yu'mina rajul, mutun yayi imani, bil qadari, da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko marar daɗi, wa an ya'lama, kuma ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai samu ɗan adam, lam yakun li yukhti'ahu, wallahi ba za ta kuskure mishi ba.
Bi barakati
Wannan shine abin da aka karantar wa sunna. Idan ka samu, Allah ne ya baka. Idan ka rasa, Allah ne ya sa ka rasa, ba wani ne ya hana ka samu. Idan ka ga baka da, wa'annan iyayen namu dattijawan da kuke gani, da sun sa kuɗin a duniya a gabansu, wallahi da sunnan nan ba ta kawo inda take ba. Da sun gina kansu ne akan me za su tara a ƙarƙashin Izala, wallahi da sunna ba ta kafu ba. Zafin kanka kada ya sa ka ga cewa ya kamata ka dinga suka waɗannan bayan Allah. Idan ka ce za ka koma ka rinka suka su, kana zagin su, wallahi jarabawa ce za mu samu ba ɗan ƙarama ba. Da haka matasa waɗanda suke sa tasowa, matasa ahli sunna waɗanda suke biye sunna a Najeriya, ku sani cewa yawaita aibata manya-manyan malamanku, yawaita aibata malaman sunna, wallahi ba abu ne wanda zai kai mu ga tsira ba. Idan muka ci gaba da wannan abu, ba mu ne, ba su ne za mu tarwatsa ba, kanmu ne za mu tarwatsa. Ba dan komi ba, saboda da guda guda ɗinsu yau suna nan suna barin duniya. Yau ina Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos baya raye. Yau ina Sheikh Rabi'u Daura baya raye. Yau ina Malam Aliyu wanda yake gabatarwa baya raye. Da yawan su yau suna nan suna barin duniya. Da haka mu ne aiki yake a gabanmu. Idan mun yi biyayya, mun yi da'a, mu kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sa a yi muna biyayya, a yi muna da'a. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya karɓi ayyukansu ga baki ɗaya. Ya Rabbi, muna roƙonka ka samu cika da imani. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka buɗe muna ƙofofin tattalin arziki. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aikata shi a lokacin musulunci. To kaga wannan zai iya ɗaukan ma'anan kaman ya fahimci cewa an karɓi ayyukan ne, zai iya ɗaukan kuma ba haka ba, ma'ana tunda wa'ancan ayyukan na yi su ba lada, yanzu kuma sai na maimaita su tunda na musulunta. Duk wani aikin alkhairi da ne a zamanin jahiliya, to zan kuma yi irin wannan a lokacin musulunci. Zai iya ɗaukan wannan ma'ana ne. Amma dai yanzu da za a tambaye ka, Mutumin da ya ayyuka na alkhairi kafin ya musulunta, ko a halin yana kafiri ko mushriki, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Amsa shine ba za a karɓa ba, saboda wannan ayan, wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi bi rasuli. Wannan nasi ne. To amma in ya musulunta kuma ayyukansa da su dawo na alkhairin za a bashi bayan ya musulunta? Gashi da dai ba lada, yanzu kuma to za a bashi ladan albarkacin ya musulunta? To shine hadisi yake ɗaukan kaman za a masa haka. To in ko za a masa, sai ya zama da sababin ya musuluntan ne za a bashi. Wannan ayan kuma tana magana cewa in ya mutu yana kafiri bai da wannan ladan gaba ɗaya. Kenan kamar wanda ya ridda ne ko? Wanda ya ridda duk ayyukansa sun rushe. In ya mutu bai dawo musulunci ba, yayi asaran su har abada, wutar jahannama zai shiga ya dawwama. Amma wanda ya ridda ayyukansa sun rushe, idan ya musulunta ko bayan shekara nawa ne, ladan ayyukansa sun dawo. In ya mutu da imani zai samu ladan ayyukansa. Sai zama kamar haka. Saboda haka wannan da yana nuna mana musulunci shine ginshiki, tauhidi shine ginshiki wajen karɓan wato ainihin kyawun ayyuka. Amma dukkan wanda ya musulunta kuma yana da wata falala ta musamman a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan ayyuka alkhairi sukan sa mutum ya zama bawan Allah, mutumin kirki. An Abi Musa radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: al-khazinu al-muslimu al-amin alladhi yunfidhu wa rubbama qala yu'ti ma umira bihi kamilan muwaffaran tayyiban bihi nafsuhu yadfa'u ila alladhi umira lahu bihi ahad al-mutasaddiqin. Wannan kuma Imam Bukhari ya tawo hadisin a wani bayin, ya ce babun ajrul khadimi idza tasaddaqa bi amri sahibihi ghayra mufsid. Babin ladan yaron gida idan yayi sadaka da umarnin mai gidansa, ya bashi ya ce ka je ka ba wani sadaka ko kyauta ba tare da yayi barna a ciki ba, to za a bashi lada shi ma. An Abi Musa radiyallahu anhu, daga Musa al-Ashari Allah ya daɗe shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khazinul muslim, mai tsaro, kaman ka ce storekeeper, mai tsaron kaya kawai kowane iri, ba sai na abinci ba, mai tsaro musulmi, mai tsaron dukiya musulmi, al-aminu kuma amincecce ba maha'inci ba, alladhi yunfizu ma umira bihi, wanda yake zartar da abin da aka umarce shi da shi, je ka kaiwa wani kaza, je ka wani kaza, sai je kai kamar yadda aka bashi. Wa rubba qala, da yawa kuma yakan ce, ko wani lokacin yakan ce, don rubba tana zuwa littakasiri kuma tana zuwa littaqalil. Wa rubbama qala, wani lokacin yakan ce yu'ti ma umira bi, yakan ba da abin da aka umarce shi da shi, yakan zartar ko yakan bayar, duk ma'anar sa ne. Sai ya ba da shi kamilan, cikakke, muwaffaran, abun cikawa, tayyiban bihi, wato bai tauye komai ba, tayyiban bihi nafsu, yana mai daɗaɗa ransa, ko ransa yana mai daɗi da wannan abu, bai ji hassada ko damuwa ga wanda aka ce ya kaiwa ba. Fa yadfa'u ila allazi umira lahu bihi, sai ya ba da wannan abun zuwa ga wanda aka umurce shi da shi, da cewa ya bayar. To idan yayi haka, ahadul mutasaddiqin, yana ɗaya daga cikin masu yin sadaka, ma'ana yu'ta ajrul mutasaddiq ko yu'ta mithlu ajril mutasaddiq, za a bashi misalin lada mai yin sadaka. Wannan dan aike fa ake nufi kawai. Dan aike in ya kai aikan yanda ya kamata, to za a bashi ladan kamar yayi sadaka, da sharaɗi ya zama musulmi. Kaga kafiri bai da lada, musulmi shi yasa ce alkhazinul muslim, asalin alkhazin mai kula da abu, mai tsaron abu, ya zama musulmi kenan, banda kafiri, saboda kafiri bai da lada. Sannan al'amin, amincecce, saboda maha'inci ai bai zai bayar cikakke ba. Maha'inci shi mai zunubi ne, ba mai lada ba ne. Saboda haka in yaron gidanka maha'inci ne wanda kake aika ya kai mutane ayyuka, abubuwa na alkhairi, to ka tabbata baya kaiwa yanda aka bashi, baya kaiwa. In ka bashi 10,000 zai zare 2,000. In ɗauri ɗauri ka bashi dan ɗari ɗari ɗari, to sai dinga zare can biyar can na. In mutum je ƙirga, ai kaga shot ne, zai dawo ne wajen wanda ya tura masa kuɗin ya ce kuɗi ba su cika ba, ai sai dai in bashi ya biya ka, ba kyauta ba ne. To sai dan zare nan, ya zare nan, ya zare nan, kaga sai ya shiru bayan da iya. To kaga wannan maha'inci kenan, maha'inci wannan bai da lada. Allah ma sai ya tambaye shi akan Akan ha'incin da yayi. Saboda haka irin wannan kuma yana faruwa, irin wanda shugabanni suke aika ko masu kuɗi. To da yawa daga cikinsu za ka samu ba sa kai abun yadda aka ba su. Ko zakka wani aka ba shi ya je ya raba ya kai wa wani, sai ya ɗan rage. Don ya rage ai ba za ka ce wani an rage mini ba. Ko in ka zo godiya ba za ka ce an ka turo min zakka 10,000 na gode, domin na kawo 10,000. Kaga ba haka ba da ko 9,000. Kawai za ka ce ka gode ne kawai don kada ya fahimci ko ka rena. To ya san za ka yi haka sai ɗan zare nan ya zare nan. Akwai masu wannan ha'inci. Kwanakin ba wani ya kawo min kuɗi a embulon haka, da na ƙirga na ga 7,000. Na ce anya wanda ya bashi kuɗin ne ya kawo min zai bashi 7,000 kuwa? Wallahi sai na yi shakka. Sai daga baya wanda ya turo kuɗi ya kira ni ya ce a wane ne ya bare ya ce a raba wa malamai 10,000 10,000, shine wane ya ce bari ya karɓi na kai maka. 10,000 aka bashi, amma ni 7,000 na kai. Lokacin ban ma san kuɗin ta da suka fito ba, amma Allah ne shakka dan wanda ya bayar din na san ba shi ya ba da kuɗin ba, amma na ce anya anya 7,000 a embulon, a ce 5,000 mana, in 5,000 ne ai ba kai shakka ba ko kuma su zama 10,000. Na ce to wannan duk in ba rage ba, kuma wallahi sai aka min waya da na yi godiya sai aka waya aka ce mini ai wane ne bayar ya ce a riba malamai 10,000 10,000, shi da aka tura mini. To ana samun irin wannan, wallahi akwai wanda na san ya kori wani yaron gidansa da sababin wannan. A sai in ya bashi ya kai dan shadda, shi ciyaman ne da dadewa, shaddodi haka turmin atamfa kuɗi a sai duk baya kaiwa, ko ya ki kaiwa ko ya rage. Daga ba sai gane sai kore shi kawai. Na ce ni kan wane me riba wane da wane ne aka ce ga abin da yake masa. Mu wannan ka sani, saboda haka in kai mai kuɗi ne ka tabbatar saƙonka ka ba wa amincacce, ka dinga bibiya in kana shakkan wanda kake bawa. In ba haka ba zai je dinga ragewa, ba zai bayar yadda ya kamata ba. To ana samun irin wannan. So sannan bayan ya zama amincacce ya ba da abun cikakke, duk dai amanan ne ko? Yawwa, kar ya rage, kar ya rage. Sannan abu na ƙarshe ya zama da daɗin rai zai je ya bayar. Kaga in ya bayar ba da daɗin rai ba akwai hasada a ciki, to ba zai samu lada ba. An ce ka kawa ne, ka kaiwa ne 100,000, kai kana jin haushi yanzu to ya ce ba wani dubu, ni fa yanzu 10,000 zai bani, to na ruwanka? Allah ne koro masa arziki, kowa da matsayinsa. Ni yanzu 10,000 zai bani, amma ba yana ta jin haushi haka dai je ba da abun, to bai samu wannan ladan ba, bai zai samu ba. Ko kai masa buhu biyu, kai kuma buhu ɗaya za a baka ko kwano, ina ruwanka? To idan ka ɓata rai, to ba za ka samu wato ainihin ladan da ake bayarwa na ladan mai sadaka ba, saboda ba a samu kyakkyawar niyya a tare da kai ba. Kuma ƙa'ida shine la thawaba illa bin niyya, ba a ba da lada sai da kyakkyawar niyya. In ka samu lada kyakkyawar niyya ne, innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To kai niyyan da kai ba mai kyau ba ne, ba za ka samu ladan ba. Ba sai duk ɗan aike inda zai sa wato ikhlasi a cikin ayyukansa, yana bayarwa da daɗin rai, yana murna an taimaki wani, kuma ya bayar yadda aka bashi, to zai samu lada kamar ladan da wanda ya bayar din za a bashi. Shine ma'anan wa huwa ahadul mutasaddiqin, ay lahu mithlu ajril mutasaddiq, yana da misalin ladan wanda ya ba da sadaka. To sai mutum ya zama mai amana. Kuma irin wannan kuɗin fa ba abin da za su maka, wallahi ba sa goge talauci. A baka amana ka je ka rage, wallahi ba zai kore maka talauci ba. Zaka dai dan biya buƙata na wannan lokacin, amma daga baya kuma zaka samu matsala, zaka yi asaran abin da yafi wannan. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani فيقول أحدهما اللهم آت منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم آت ممسكا تلفا. وانا حديث daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min yawmin, babu wata rana ko wata wani yini, yusbihu al-ibadu fihi, da bayi da su wayi gari a cikin sa bayin Allah, illa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu suna saukowa. Wa yaqulu ahaduhuma, addu'a da su yi ta yi, aikin su kenan. Ɗaya daga cikin su sai ya ce Allahumma adi munfiqan khalafa, ya Allah ka bawa wanda yake ciyar da dukiyansa, yake taimako na addini da mutane, ka bashi khalafan mamayi, shine iwadan, wato in ya bayar ka canja masa, ka ƙara masa.
Yana fita yana shiga ne, kana bayarwa yana wani na shigowa. Wa yaqulu al-akharu, ɗaya mala'ikan kuma addu'a yake ta yi, Allahumma aɗi mumsikan talafan, ya Allah ka ba mai kamewa marowaci talafan halaka, shi kuma ka halakar masa da dukiyansa, ko ka halakar da shi, ko ka kwashi albarkansa. Kaga mala'iku kuma Allah ta'ala yana amsan addu'ansu. To wanda yake ayyukan alkhairi, wannan mala'ikun fa za su sauko su tafi, wasu ma su sauko gobe, haka ake tafiya. Shi mai ciyarwa fi sabilillahi, mala'ika yana addu'a Allah ya bashi mamayi, ya ninka masa. Kuma dama Allah ta'ala ya ce masallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. To da haka kaman ka sa hatsi ɗaya ne ya tsirar da zanganiya bakwai, ko ce zangarniya ƙwayan hatsi guda 100, kaga za a ninka maka sau 700 kenan. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. To kaga sai kuma ga ƙarin mala'ika yana addu'a. To kana bayarwa Allah yana baka, kana bayarwa Allah yana baka. To sai dai mutane da yake su abubuwa na zahiri kawai suka yi imani da shi, to sai su ɗauka cewa in ka ba da ₦10 yanzu, da a ce yanzu misali idan ka ba da 10,000 da safe, da yamma za a zo a baka kyautan 100,000. To don Allah akwai wanda bai zai bayar ba ne? Ai ba ruwan kama da wani buɗe shagon ka ko wani wahalan ciniki da neman da gwagwarmaya da kwastomomi. Sai ka fito da safe kawai ka ba wannan 10,000 goma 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 sau 10 kawai sai a baka miliyan 1. Kaga ba haka ba ne. Shi arziki ba wai abu na zahiri kawai shine arziki ba. Akwai bukatunka da suke biya wanda arziki ne, kuma ba da kuɗi ma ka yi su ba. Wasu kuma da kuɗi ɗan kaɗan, abinda wani zai kashe 100,000 kafin buƙatar ta biya, kai kuma 5,000 in ka kashe sai buƙatar ka ta biya. Bai zama arziki ba? Ya zama arziki. 5,000 ta maka buƙatan 100,000 na wani, kaga shi fa sai ya samu 100 kan ya iya biyan wannan buƙatan, kai kuma 5,000 ta yi maka, Allah ya sa albarka a naka. To kaga wannan shine arziki. Saboda haka wannan addu'ar mala'ika ba za ta tafi a banza ba. To ɗayan kuma ya ce Allahumma adi mumsikan talafan, ya Allah duk mai kamewa marwaci ka bashi halaka. Wasu suka ce imma talaful mali bi ainihi, dukiyan ta halaka, ita asara, ita asara, duk zai iya yiwa, ma'ana wani irin ukuban da za a masa kenan. Aw talafu sahibil mal, ko kuma ya zama mai kuɗin ya halaka. Menene halaka? Ya talauce ko ya abun nan ya abun nan ya shiga cikin halin kakani kai na wahala da matsaloli da masifu. Kaga duk halaka ne, don mutuwa ba halaka ba ne in kai mutumin kirki ne ko zaka je ka tashi a can. Saboda haka zai shiga matsaloli duk kala kala, ya rasa ta ina wannan matsalolin suke. To wannan ma kila shine zai fi ko zai fi fita a ma'anan hadisi ni a gani na. Domin idan mu da yawa akwai wanda muke ganin marowata ne kuma arzikin su yana karuwa, ba sa bayarwa kuma ƙara kuɗi suke yi. Amma aka ce su ne za a halakar, to kaga halakarwan hanyoyin da yawa. Ga dukiyar nan Allah ya kwashe mata albarka, kaga kwashewa albarka halakarwa ne, sai ya zama bai zai yi amfani da ita a abun da zai amfane shi a lahiransa ba, ko a duniyansa ma wani a duniyan ma bai zai ji daɗi ba, bai zai yalwata wa iyalansa ba, kai kowa zagin sa yake, shi marwaci ne. Kaga wannan shi ma halaka, mutunci ya zube, masifu su faru da shi, cututtuka, Allah ya ɗora masa cuta ko wata masifa ko wani bala'i ko adawa da wani, Allah ya sa masa tsoron wani, bai da kwanciyar hankali. Dan abu kaɗan na tsoro ya addabe shi, da ya ji an yi kidnapping ɗin wani a ranar ba zai bacci ba, da ya ji an shiga gidan makwabcinsa to shi ya rabu da bacci kenan, zai kaure koma hotel yana kwana. Kaga duk wannan alaka ne, ka shiga cikin damuwa kenan da tashin hankali. To sai Allah ya tsora masa wata damuwa wanda ba zai iya bacci ba sai ya sha magani ma. Akwai su suna nan sai sun sha magani suke iya bacci, dole sai da Panadol 9 kafin yayi bacci. To kaga irin wannan duk halaka ne. To kenan idan kai marowaci ne, to lalle zaka haɗu da wahala a duniya, kuma wahalan ko da akwai abin nan canji a hannunka, ko akwai tsaba tsaba a hannunka, ko da balance ɗinka yana da yawa a account ɗinka, amma dai zaka dinga shan wahala, kana cikin wahala. Sai kaga wani wanda bai kai ka arziki ba ya fi ka jin daɗi, har sha'awansa ma kake yi, kana sha'awansa, shi hankalinsa a kwance, kai kuma kana cikin damuwa da tashin hankali. To kaga ai halaka ne. Saboda haka dukkan marowaci ai yana cikin matsala, ai ga kaskanci ga wahala da sauransu. Sannan daga cikin halakarwan kuma shine ka shagala da wasu abubuwa marasa amfani, ka bar abubuwa masu amfani.
Shagala da duniya, kana ta tara ta, kana ta shan wahala, ba amfani da ita za ka yi ba, kuma baka addininka. Maimakon ka fifita addininka akan neman duniyan, a'a, sai ka fifita neman duniyan da abin da har ka mutu ba za ka cinye shi ba, ba wani amfani, kuma baka ba wani ya ci ba, shine rowan. Amma in kana sadaka fi sabilillah, kana kyauta, kana sadar da, kana alheri, sai Allah ya sa maka daɗi da kwanciyar hankali a zuciyanka, sai zama baka da matsala. To kaga addu'ar mala'ikan nan dai bara ta faɗi ƙasa banza ba. To galibin ma mawadata abin da ke wahalar da su a yanzu wato shine rowan da suke yi. Yawanci mutum zai shiga damuwa da tashin hankali, amma ya kasa gane sababin fa shine baya alheri. Inda yana alheri, Allah zai ɗauke masa wannan damuwan, ko yayi asarar bai zai shiga damuwa ba, ko yayi asaran sai Allah ya bashi dangana, ai shi musulmi ne ba kafiri ba ne. Kafiri shine bai da tawakkali. To da yawa akwai wayanda suke a haka. Saboda haka ka dinga ciyar da dukiyanka fi sabilillahi. Ko kuma idan ka zama marowaci, sai ya zama zaka dinga ciyar da dukiyan a sharri ne ba alkhairi ba. Yanzu akwai wanda za ga zai iya bawa, in ana aka zo ana kiɗa da waƙa ana zuga shi, an nuna min wani mutum zai iya ba da miliyan 1 a wannan lokacin, amma ba zai iya alherin 10,000 ba, ba zai iya ba. Amma an zo ana koɗa shi, ana kiɗa, ana rawa, zai iya watsa miliyan 1. To kaga wannan ai kaga ya halaka kenan ko? A ayyuka na sharri zaka kashe ko nawa ne, amma aikin alkhairi ba za ka iya ba. Saboda me? Saboda addu'ar mala'ika ta kama ka. Imam an-Nawawi ya ce al-infaqu fil mamduhi ma kana fi at-ta'ati wa 'ala al-iyali wad-dayfani wat-tatawwu'at. Abinda ake nufi da bayarwa wanda za a yabe ka shine wanda ka bayar a da'ar Allah, taimakon addini, taimakon miskinai, taimakon marayu, taimakon bayin Allah wayanda bashi ya musu kanta, ka taimake su su warware. To wannan shine taimako da za a yabe ka, da kuma ciyarwa ga iyali, yalwatawa iyalanka. Kar ka je kasuwa kana cin tsire, iyalanka su kuma ba sa ci. Ka je ka ci balangu, ka sayi wannan, ka sayi abinci a kasuwa da kaza ka ci, amma sai a yi wata iyalanka ba su ci kaza ba. To kaga wannan, kaga ba albarka a ciki ai. Ba hana ka ba in kai kwaɗayi ka ci, amma su ma su dinga samu a gidan jifa jifa. Ba dole in ka sayi tsire a kasuwa sai ka kunso na iyalinka ba, amma dai kullum kai kana ci a can, iyalanka kuma babu nama, miyan ma kila haka suke yin ta. To kaga wannan baka ciyar da iyalanka yadda za a yi ba maka ba. Sannan haka nan baƙi, ciyar da baƙi shi ma abun yabo ne. Haka nan abin da ya shafi wajibi na zakka da sauransu, da ciyar da iyaye, duk ayyuka na alkhairi. Amma ciyarwa wanda take ba mai albarka ba, wannan ba ta cikin ciyarwar da za a yabe ka, ko ta sabon Allah, ko a banza, ko a almabozaranci, wanda galibi masu kuɗi kamar wasu suna safiyan kuɗaɗensu ne saboda biki. In an zo biki ai ta kashe kuɗi ba gaira ba dalili. Mutum ya kashe miliyan 15 a wajen aure, ba zai iya ba da 500,000 fi sabilillahi a masallaci ko a wani abu ba. Kamar dama sun ajiye saboda wannan ne. Wannan miliyan 2 za ta maka wannan bikin, miliyan 2 a yaba maka, sai mutum ya je kashe maƙudin kuɗi. To bayan hana kashewa ba ne, amma dai kamar yadda kake wannan kuma ka dinga ayyuka alkhairi irin haka, irin haka. Duk abin da ka tara zaka mutu ka bar shi. Na aikin addini shine wanda zai dawwama. Wannan aya, wannan hadisin kamar faɗin Allah ta'ala, fa amma man a'da wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Shi yasa Imam Bukhari babi ma kafin wannan hadisi ya ce babu fa amma man a'da wattaqa, duk wanda ya bayar da dukiyansa fi sabilillahi kuma ya ji tsoron Allah, ya gaskanta kyakkyawan sakamakon da za a bashi a wurin Allah, ko ya gaskanta tauhidi, Allah ta ce za mu sauƙaƙe masa hanya mai sauƙi cikin al'amuransa. Kuma ya taƙi Allah ya ja'al lahu min amrihi yusra. Al'amuranka duk gaba ɗaya ya zama sauƙi kawai, saboda ka yi kyauta, ka yi alheri, ka ji tsoron Allah, ka yadda akwai lada, to komai naka sai zama mai sauƙi, babu wahala, har ka tafi aljanna haka. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Amma wanda yayi rowa baya bayarwa, yake ganin shi baya buƙatan wani abu a wajen Allah, ya riga ya samu wadata, ya ƙaryata sakamakon da ake bawa bayin Allah idan sun yi sadaka ko kyauta ko kuma kalmar la ilaha illallah.
To wannan za mu kore shi ga abun da yake mai wahala, zai zama mu dora shi akan hanya mai wahala, sai kaga yana ta wahala a rayuwa kuma bai cimma burinsa ba, yayi ta shan wahala, yayi ta shan wahala. Me ayoyin suke nunawa? Idan kana kyauta, lamuranka za su zama da sauƙi, duk abin da ka sa a gaba cikin sauƙi za ka same shi. Idan kana rowa kuma, to za ka haɗu da wahala, duk al'amuranka zai zama cikin wahala za ka dinga yin su. Saboda haka mu kasance masu wato yin alkhairi domin mu samu sauƙi a cikin wato ainihin al'amuranmu. Marowaci wahala zai dinga sha har ya je faɗa cikin azaban Allah. Allah ya sauke. Wa anhu radiyallahu anhu annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: mathalul bakhili wal munfiqi kamathali rajulaini alayhima jubbatan min hadid min sadayhima ila taraqihima, fa amma al munfiqu fala yunfiqu illa sabaghat aw wafarat ala jildihi hatta tukhfiya bananahu wa ta'fu atharahu, wa amma al bakhilu fala yuridu an yunfiqa shay'an illa laziqat kullu halqatin makanaha fahuwa yuwassi'uha fala tatawassa. Alaihi wasallam yaqulu, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, masalul bakhili, misalin marowaci, wal munfiqi, da mai kyauta, ka masali rajulaini, kamar misalin mutane ne guda biyu, alaihima jubbatani, a tare da su akwai riguna sulke guda biyu, min hadidin, na ƙarfe. Jubba riga, dir'un ake nufi a nan, ma'ana riga ta ƙarfe, wato sun sanya rigunan ƙarfe a jikinsu. Min sadayihima, tun daga nononsu, mamansu kenan, ila taraqihima, zuwa ga kararkarman ƙirjinsu, wato shine wannan ƙashin kenan, ƙashin da yake bayyana in yunwa ta kama mutum ko kuma in ya rame kenan. Kenan rigan ya sa ta amma bata wuce nononsa zuwa ƙashin kusa da abun nan kafaɗansa nan, tsakanin kafaɗansa da labbansa ba, ma'ana wajen wuyansa nan. Wannan kasuwa guda biyu dai kowa ya san su, su ake cewa karkarman ƙirji da Hausa. To da ya zo ya sa suka sa rigan, rigan sai ta tsaya a tsakanin nono da wannan ƙirji wanda yake kusa da wuya, abin nan wannan kashi wanda yake kusa da wuya. Kaga bata gama ma mamaye ƙirjin su ba kenan. To misalin mai kyauta da wanda baya kyauta kamar waɗanda suka sa wa'annan riguna ne na ƙarfe, ma'ana na sarƙa, shine sulke, rigan sarƙa. Kaga in ka sa ta za ta kame ƙirjinka, sai ka gangaro da ita ƙasa ta rufe maka jiki, don in ba ta rufe ba kuma aka harbo kibiya za ta same ka. Fa ammal munfiq, ya ce amma mai kyauta, mai alheri, mai sadaka, fala yunfiqu, ba zai yi wani alheri ko kyauta ba, illa sabagat, face ta miƙe, shine ma'anar sabagat, imtaddat, tawassa'a, sai ta buɗu ita wannan rigan. Kana sadaka, sarƙan na warwarewa, rigan na yin ƙasa, na yin ƙasa, tana ta tafiya, za ta rufe jikinka kenan duk lokacin da ya sadaka. Aw wafarat ala jildihi, ko ta faɗaɗa akan fatansa, ma'ana ta dinga buɗuwa. Ka san sarƙan yana haɗe haka, in ka ja sai ya dinga buɗuwa, to rigan tana yin faɗi kenan, tana sauka ƙasa. Muna fahimta? To in ta sauka sai ta koma ta haɗe, saboda in an harbo kibiya ba zai me ba, ba zai ainihin kama ka ba, zai bugi wannan rigan ƙarfin. Hatta tukhfiya bananahu, har rigan ta rufe yan yatsunsa, ma'ana ta gangaro yanzu har ta rufe hannunsa kenan rigan. Ya sa ainihin hannayen rigan, hannunsa a cikin hannayen rigan, ya sauko. Wa ta'fuwa asarahu, har rigan ta goge gurbin tafiyansa. Dan kafa inda kafanka ta taka yi gurbi na ƙasa, rigan sai ta dinga goge wuri. Me ma'anarsa kenan? Har ta sauka ƙasa tana jan ƙasa. Kana alheri, sulken na buɗuwa, rigan ƙarfe yana buɗuwa, rigan sarƙa ne har ya rufe jikinka gaba ɗaya. To in ya ga dama kowa ma ya harbo kibiyansa, ba ta sa ko ta sai dai ta bugi wannan ƙarfe. To misalin mai bayarwa fi sabilillahi, ma'ana zai rigan za ta dinga yalwa ya samu yadda yake so, kaga baya cikin kunci kenan. Sai ce wa ammal bakhilu, amma marowaci, fala yuridu an yunfiqa shay'an, bai yi tunanin ya ciyar da wani abu ba, ma'ana ya ba da kyauta ko sadaka ba, illa laziqat kullu halqatin makana, face kowace sarƙa ta ɗamfara da inda take, ma'ana sai sarƙan ta ƙara matse shi. In yayi tunanin ko in ba wani 2000 ne, Sai sarkan ta matse shi, zuciyansa sai ta yi kunci, ba zai iya bayarwa ba. To sai sarkan ta dinga matse shi, ta dinga matse shi. Fa huwa yuwassi'uha, yana neman ya faɗaɗa sarkan, ya samu dai rigar nan ta sauka ta rufe jikinsa. Fala ta tawassa, amma ba za ta sauka ba, ba za ta sauka ba. Ma'ana shi wanda yake alkhairi, kamar yadda wannan rigan take sauka masa ta rufe jikinsa, to haka zaka ga sai zuciyansa ta ya samu inshirahu sadar, zuciyarsa sai ta dinga buɗuwa, alheri ya cika zuciya, ya dinga bayarwa, sai ya ji sauƙi, sai duk al'amuransa ya zama cikin wadata da yalwa, bai da kunci ko kaɗan. Amma shi kuma wanda yake marowaci, da ya fara tunani zai kyauta ma, sai sarkan ta dinga matse shi, kaga ji a cikin kunci kenan, ta dinga matse kirjinsa, ba za ta sauko ba, yayyayi ta sauko, ba za ta sauko ba, bare ta rufe jikinsa, kaga yana cikin damuwa, kuma ga yaƙi a gabansa. Ma'ana sai zuciyarsa ta dinga kunci, ba ta son abu, ya dinga jin haushi. Yanzu wani bayan ka zo ka tambaye shi wani abu, haushinka da zai ji sai Allah ne ya sani. Kai ko ya baka, bayan ka tafi zai dinga jin haushi. Akwai wanda mutum marowaci ne, aka nemi abu a wurinsa yana ɗan jin nauyi, sai kwana bai bacci ba, wallahi. Wallahi zai kwana bai bacci ba. An ce wani alheri, kuma yana jin nauyin ya ce maka bai zai yi ba. Washe gari sai ce maka ya kwana bai bacci ba, wallahi akwai wanda ya ga mini haka. Har gari ya waye, saboda tunanin abin da aka ce ya bayar ɗin nan kawai. To kaga kuncin kenan ko? Sarkan tana ta matse shi kawai. To wannan shine matsala. Shi mai alheri yana samun yalwa, wannan sarkan kamar yadda ta rufe jikinsa, haka za ta rufe zunubansa gaba ɗaya. Shi kuma wannan yadda ta matse shi, haka zunubansa za su matse shi, ya zama babu alkhairi a cikin zuciyarsa, sai shiga damuwa da tashin hankali. To shine Ubangiji ta yake cewa wa amma ma abin nan, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka kare shi daga rowan kansa, to wannan su ne masu kuɓuta. A sai in kana son ka kuɓuta daga kunci, to ka tsare kanka daga rowa, ka zama mai alheri, to ba kunci a rayuwanka. Wallahi ko baka da kokobo a aljihunka, kana cikin walwala. Amma in kuma rowa ne kake da shi, to ka shigar da kanka kunci ko da kana da shi. Abun zai dinga damunka. Duk yan uwanka fa haushin su zaka dinga ji kawai. Bare wani, don dole su kawo maka damuwa. Duk wanda ya kawo maka damuwa kana jin haushin sa. Duk wanda ya kawo maka, har ma su dinga kai karanka wajen wasu mutane, a zo a ce ya kamata ka yi wa wane alheri, dan uwanka nan kaza, sai ya ji kunci ya sake shiga cikin sa, yana cikin matsala. Kuncin rowa kenan. Saboda haka rowa masifa ne, Ubangiji ta ya kare mu da karewanta. Wani ya ce wa inni ra'aytu al-bukhla yuzri bi ahlihi fa akramtu nafsi an yuqala bakhilu. Naga rowa yana kaskantar da masu shi, yana walakanta masu rowa, sai na karrama kaina nake yin kyauta domin kada na walakanta. Allah ta'ala ya samu dace. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma kuskuren rubutu ne.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ni ne na kuskure. Ahadul mutasaddiqaini, ɗaya daga cikin masu sadaka mutum biyu. Ahadul mutasaddiqina, ɗaya daga cikin masu sadaka da yawa. Kowanne zai ba da ma'ana. So ban kula sosai ba ne. Mutasaddiqaini shine zai zama daidai. Don masu sadakan, wato da wanda ya ba da sadakan mai gidansa da shi din, dukkanin su masu sadaka guda biyu ne. Saboda haka wancan din mutasaddiqina zai ba da wannan ma'anan ne, ban lura cewa bi fathil qafi ba ne, wa ahadul mutasaddiqaini. Na'am.
Wanda ke cewa malam, an bani hayan shago, sai mai shagon ya ce zai bani jinginar shagon. Shin zan ci gaba da biyan haya ko ya zan yi?
Idan mutum ya baka jinginan shago, misali shi yana da abin nan kuɗi kenan ko? Shi ne ya ba da kuɗi, shi mai haya a shagon. Sai ya ba shi misali miliyan 2, sai ya ce to jingina shine shagonka. To idan zai amfani da shagon dole ya biya kuɗin haya, dole ya biya kuɗin haya. Amma a ƙa'ida na jingina, in ka ba da jinginan kayanka ba za ka mori wannan kayan ba. Saboda haka kuɗin hayan za a dinga ba wani amincacce ne yana ajiyewa. Domin dama ka riƙe masa shagonka domin ya biya ka kuɗinka ne. To idan ya zamana ya riƙe maka shago kuma kana ba shi kuɗin hayan a hannunsa, to ai ba ran da zai biya ka kenan. Saboda haka zai wuya ya biya ka. Sai a samu wani amincaccen mutum, sai ya zamana ana tara masa wannan kuɗin hayan. Sai ran da ya dawo maka da kuɗinka sai a ɗauki kuɗin hayan a bayar. Amma in har shi za a ba kuɗin hayan, Wannan kusan ba jingina ba ne, kawai ka bashi aro ne kawai. Wannan kuma sai ran da Allah ya sa ya biya ka kenan. Ina fatan muna fahimta. Ko da takardun shagon yana hannunka, kawai abin da dai kai a nan ka hana shi ya sai da shago ne. Ba dama ya sai da shago ya karɓi kuɗi, takardu na hannunka, amma moran shago kuma zai ci gaba da moran shago. To shi kuma kayan jingina ana nufin a tsare shi a hannun mai kayan amfani da shi, ba wai sayarwa kawai ba, amfani da shi ma ba za ka bar shi yayi ba. To kaga kenan ya kamata kuɗin hayan ana ajiyewa a wajen wani ne, amma in ka ɗaga masa ƙafa ka bashi, wannan duk ba damuwa, ya zama rabi jingina rabi kuma bashi.
Wanda ke cewa malam, shin ya halatta mai cin alade da kare da shan giya ya ba da jini wa musulmi?
Ya halatta idan an rasa jinin musulmi, saboda ai jinin mutum baya canja mutum. Don kafuri an sa masa jininka a jininsa, an sa maka a jikinka, ai kana na musulminka ko? Sannan idan ka ce jinin kafuri najasa ne, to jinin musulmin fa ba najasa ba ne? Shi ma najasa ne. Saboda haka jininka kanka in ya taba ka sai ka wanke shi din ma najasa ne. Sai dai musulmi shi ba najasa ba ne a dunkule a ma'ana, amma kafuri kuma najasa ne a ma'ana. Amma ba in ya taba hannunka sai ka je ka wanke, ko in ya taba riganka sai ka wanke, ko kuma jininsa daban naka daban ba, ba haka ba ne. Shi yasa manzo sa abun nan ya abun nan ya daure Umama bin Affal a cikin masallaci, inda jikinsa najasa ne ba za a daure shi a cikin masallaci ba. Ina fata mun fahimta. So amma son samu dai don ka samu nitsuwa sai ka nemi na musulmi, in ba na musulmin kuma in an samu na kafirin sai a sa maka, don asalin shi musulmi ba a son ya ɗau kaskanci a wajen kafiri. Bai kamata ya nemi taimako wajen wanda ba musulmi ba sai in ta gagara. To in ka je ka ce taimaka maka da jini, akwai dan kaskanci a ciki. To ya kamata musulmi ne zaka ce taimaka maka da jini. Amma in ya gagara sai na kafiri, ko yana shan giya, ko yana shan me kace ne abun, yana cin naman alade da kare da mushe. To ai ba naman aladen da kare da mushen da giyan ne aka sa maka ba, jini ne aka sa maka. To tunda jini kuma duk ɗaya ne. Kamar yadda na musulmi na kafiri yake najasa, na musulmi ma najasa ne. Kuma in an sa maka a jikinka, jikinka bai zama najasa ba. Na'am. Yace musulmi zai iya bawa kafiri taimakon jini sosai ma kuwa. Musulmi ba kafiri taimakon abinci, yana ba shi taimakon kuɗi, me zai hana ba shi taimakon jini? Kuma zai samu lada.
Wanda ke cewa Allah ya gafarta wa malam. Malam, Allah ya sanya wannan hidima cikin kyawawan ayyukanka. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ilimi tare da ahali baki ɗaya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda ya yi istimna'i a lokacin da yana azumi? Ya yi istimna'i yayin da yake azumi.
Azumin sa ya ɓaci, kuma a mazhabin Malikiya sai ya yi kafara. Wanda ya fitar da mani da gangan yana azumi, azumin sa duk malamai sun yi ittifaqi ya ɓaci, domin a cikin.